Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Big Guy ke cewa, "An gama madam, yanzu kawai ki zo ki tafi, kada a gane ki, domin ko'ina farautar ki ake yi. Har mu yaran ki ba mu tsira ba, domin idan asirin ki ya tono mu ma kama mu za a yi, shi yasa kowa ke tsoron fadawa." Ta ce, "Ka bari kawai Big Guy, an tara abin duniya amma babu hanyar tsira da shi, babu kwanciyar hankalin cin moriyarsu. Idan har na yi nasarar samun mami, za mu bar ƙasar nan ne har abada, mu gina sabuwar rayuwa ni da ita." A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Big Guy ya dube ta a tsorace ce, "Madam, ki sauri na je ki a gida, lokaci na tafiya." A gurguje ta fito daga ɗakin suka shiga lifta, tana ƙara tabbatar masa da cewa su kula mata da Zainaba domin ta sha wahala kafin ta same ta. Suka nufi hanyar gidanta. Ta ce, "Amma Big Guy, baka da hankali, saboda me zan koma gidan nan bayan an ganni?" Ya ce, "Ranki ya daɗe, ina za mu nufa?" "Daji," a taƙaice ta bashi amsa. Ta buɗe ƙaramar wayar ta ɗaya da ta kwana a kulle domin akwai kira mai muhimmanci da za ta yi. Ringing biyu aka ɗaga, daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Barka da dare anti, yauwa Karima, me faru bayan tafiyata?" "Matar nan da kuka zo tare ta fice da mota ɗaya, har yanzu bata dawo ba. Sannan wata mata ta zo da mutane kamar jami'an tsaro, wai in fito mu yi magana, na ki zuwa. Suka tambayi mai gadi ko yaushe kika sauka a gari. Ta window na tsaya amma ban fito ba." Ta ce, "Yauwa yar uwata, na gode sosai. Kada ki sake su san inda nake. Kin ga duk ƙoƙarin nan saboda na inganta rayuwar mu nake yi. Mun taso cikin kuncin rayuwa da wahala." Ta ce, "Amma anti, dan Allah wace irin sana'a kike yi ne haka wanda cikin ɗan lokaci kika samu kuɗi sosai? Ban sani ba, gashi kuma kullum zarya ake yi ana zuwa neman ki." Kallon Big Guy ta yi da ya iso daidai kangon gidan da take rayuwa tare da share zafafan hawayen da suka zubo mata, sai ta katse layin tare da kashe wayar gaba ɗaya saboda ba ta son yar uwarta ta fahimci halin da take ciki. Karima ta yi ƙoƙarin neman layin, a tunaninta matsalar network ne, sai aka ce mata a kashe yake. Jiki a sanyaye ta jingina da bangon babban ɗakin baccinta da babu abin da ta rasa sai kwanciyar hankali, domin kullum cikin fargaba take da zillamin yadda kullum ake zirga-zirga a gidan nasu neman antinta. Ba za ta manta ba, tunda ta kammala primary school antinta ta ɗauko ta daga garinsu na Zungeru a ƙaramar hukumar Minna da ke jihar Niger. Nan ta ruɗe ganin irin daular da take ciki wanda bata san da shi ba, saboda sun taso ne cikin ƙangi da kuncin rayuwa har Allah ya yi wa mahaifiyarsu, jajirtacciyar mace mai tsoron Allah da neman halas ɗinta, rasuwa. Mahaifinsu ya auri wata mata wacce ta zamo sanadin barin antinta daga gidan ta shigo bariki. Shekara da shekaru ba su sake jin labarinta ba. Karima ta ci gaba da tunaninta cewar abin da ya kara mata shakku shine duk da bata da wasu shekaru, amma irin makarantar da antin nata ta saka ta ta yayan manya masu kuɗi ce. Tun daga JSS1 da ta fara ba ta taba zuwar mata visiting ba. Haka idan hutu aka yi a nan cikin makaranta, gidan wata matron take hutu, sai dai ta kira waya a bata su yi magana. Idan kuwa tana son wani abu, za ta faɗa mata ne a saka Big Guy ya kai mata, sannan ya bata kuɗi. Dama ta gargaɗe ta kada ta kuskura ta ƙulla abokantaka da kowa domin duniya babu gaskiya. Na zama mai riko da sirri na, duba da yadda muka taso rayuwarmu ta kasance. Idan na faɗa, yaran masu kuɗi dariya za su yi mana. Wani dalili yasa ba na kula kowa har hostel, duk da ina shiri da wasu amma sama-sama. Kuma tun ina damuwa har da kuka har na bari, domin idan na tambaye ta yaushe za ta dawo wurina ko a kawo ni wurinta, sai ta kammala aikin da ke gabanta. Duk daban da rashin ci ban da rashin sha. Komai da nake amfani da shi antina ke bada kuɗi a saya min, ko kuma ta yi min ta hannun Big Guy kamar yadda na ji tana faɗa. Ya zama kamar uwa da uba a gare ni, duk da shi ɗin ƙabila ne, kuma ina tantama akan addininsa domin baya sallah, baya zuwa church. Wata rana da ya zo kawo min kayan sawa da aka ɗinka, na tambaye shi wani aiki antina take yi kuma ina take zama. Ya ce min sai lokaci yayi zan sani, saboda yanayin aikinta ba ta da takamaiman wurin zama, kuma babu gari ko ƙasar da ba ta zama a duniya. Tun daga wannan lokaci ban sake tambaya ba, har na shekara 6 a Kaduna ban taɓa saka ta idanuna ba.
Kwanakin baya da suka wuce, daidai da kammala secondary school ɗina, lokacin har na cire ran antina za ta turo ɗauka ta kamar yadda ta yi alkawari. Wani yammacin Alhamis sai ga Big Guy ya zo ɗauka ta zuwa inda antina take. Murna kamar zan kashe kaina, a yau zan ga antina wacce rabona da ita shekaru 6 da watanni. Sallama muka yi da Matron Sa'a, nan take muka ɗauki hanya wanda ban san inda za mu je ba, duk da sabuwar mota ce dal babba ta sha baƙin glass, sai shirara gudu muke yi saboda kowane zuwa da irin motar da yake canjawa. Ina ta faman saka rai mai isa inda za mu har dare yayi sosai. Da yake ina fashin sallah ban damu ba, kuma akwai komai na buƙata a cikin motar. Na tambaye shi ina za mu je ne, ya ce banda tambayoyi, na yi shiru kawai, zuwa safiya za mu isa. Kuka na saka masa ina cewa kada ya sace ni, don Allah ya kai ni wurin antina. Dan guntun tsaki ya ja domin zuciyarsa a mace take, kodar baya ji idan ana irin koke-koken nan. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa cutar da ke ko antinki ba, domin ku duka amana ce a wurina. Na yi alkawari ba zan taɓa cin amanar ta ba. Zan mata biyayya kuma zan bauta mata har ƙarshen rayuwata. Saboda haka umarninta nake bi. Bata bani damar fayyace wa kowa inda take ba, haka zalika bata bani damar kiranta ba, sai dai idan ita ce ta neme ni." Mamaki ne ya cika ni domin kaina ya ƙara ɗaurewa. Na kasa gane wani irin aiki take yi, wani irin matsayi ne take da shi a duniya da har irin wannan jibgegen ƙato zai rinƙa mata biyayya. Shekaru na ba su haura 18 ba, amma ina da zurfin tunani da hangen nesa. Wani dalili yasa na yi alkawarin shiga rayuwar Big Guy domin gano sirrin antina. Ban sake damuwa ba har bacci ya kwashe ni. Ya kwantar min da seat tare da ci gaba da aikinsa. Sanyin asuba ne ya farkar da ni domin ina ji a jikina pad ɗin da na yi amfani da shi ya cika, ina buƙatar canji. A sakalce na kalle shi na ce, "Giant," sunan da na zaɓi na dinga kiransa da shi kenan. Hankalinsa na kan tuƙi, amma ya nuna kansa da ɗan yatsa alamar da ni kike. Na ce masa, "Eh mana, saboda kana da ƙirar masu ƙarfi da jarumta. Kaga ni ina son yin wanka, na gaji sosai." Ya ce, "Ki ƙara haƙuri little madam, mun kusa isa gida, yanzu haka a cikin gari nake, amma saboda hold up ya sa na bi daji." Daɗi ne ya kama ta har ta manta da makircin da ta shirya masa. Ana ta wautar soyayya take son kullawa da shi a asarce saboda ta gano sirrin da antinta ke ɓoyewa. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya faka motar a gefen hanya, cikin girmamawa ya sauke kansa ƙasa tare da cire baƙin glass ɗin da ke manna a fuskarsa. "Good morning, madam." "Yes, madam." "Okay ma." Yana waya tana ƙare masa kallo domin kyakkyawa ne ajin farko wanda ya fi kama da 'yan Ghana. Saboda bakinsa mai kyau ne da sheƙi, ga ƙira na mazantaka mai ɗaukar hankali. Hankalinsa na saman titi lokacin da ya ci gaba tafiyar sai ya ce, "Antinki ce take tambaya ta wai mun iso?" Murmushi ta yi, sannan suka ci gaba tafiya a cikin daji. A nan ne ta gano garin da suke, wata hanya suka bi wanda mota baya shiga. Sannan suka sauka suka ci gaba a ƙasa har bakin wani babban fili wanda aka zagaye. Cikin gida ne madaidaici suka shiga. Antinta ta gani ta yi shar da ita kamar wata babbar hajiya gwanin ban sha'awa da ita. Cikin shiga ta alfarma suka rungume juna. Karima ta kama kukan daɗi. "Menene na kuka kuma? Ba gashi yanzu muna tare ba? Kin yi kyau abinki kamar ba 'yar makaranta ba. Yanzu ki yi wanka, ga abinci nan kala kala ki ci. An jima da dare za mu wuce Abuja." "Abuja kuma, anti?" "Eh mana, anan zaki zauna tare da Big Guy. Ni zan yi tafiya ne gobe zuwa ƙasar Ingila. Akwai aikin da zai kai ni. Kin ga nan cikin daji ne, ba za ku ji daɗin zama ba." Ba na iya yi mata musu wanda ban san dalilin hakan ba. Ba na iya kallon cikin idanunta in tambayi irin aikin da take yi domin ta yi min kwarjini da yawa. Akwai wani ɓoyayyen sirri a tattare da idanunta. Yadda ta ce haka kuwa na yi, na yi wanka, na ci abinci, sai baccin gajiya. Suka kulle ni ta waje tare da ficewa. Na sha bacci sosai, ko da na tashi babu kowa a gidan. Haka na yi ta bincike ko Allah zai sa in gano wani abu, amma babu komai sai kayan sawa da kuma dafaffen abinci kala-kala a manyan kuloli. Sai wuraren ƙarfe 8 na dare Big Guy ya shigo, wayin tashi mu tafi. Na tambaye shi ina antina, ya ce ta isa Abuja ta jirgin sama domin ta duba wurin da za mu zauna. Dama tuntuni ta riga da ta tura kuɗin an siya. Tsaki ta ja saboda ta fara gajiya da wannan rayuwa. Akalla yanzu idan suka isa Abuja, gari na huɗu kenan da za ta zauna a dalilinta. Cikin daren nan muka kama hanya. Irin waccan tafiyar muka yi, sai da muka kwana sannan muka iso Abuja. Amma ban saka antina a ido ba har aka yi sati ɗaya ba mu rasa komai ba. Sannan ta dawo cikin wani dare ta kwana, sai da asuba na tashi sallah na ganta. Ta ce min za ta shiga wannan jami'ar da ke bayan mu.
Shine fa suka dawo da wannan bakuwa Zainaba, wacce yanzu kuma ta sake bacewa gaba ɗaya. Sai da Big Guy ya tabbatar sun shiga har ɗakin da take zaune, sannan ya yi mata sallama da alƙawarin zai bawa Zainaba horo mai tsanani kamar yadda ta buƙata har sai ta faɗa. Ko da ya dawo gidan, sauran abokan aikinsa sun dawo domin nan ne matattararsu. Cikin girmamawa suka gaishe shi, ya nemi wuri ya zauna. Potash, yarinyar can ta ciki nake so a buɗe mata baki yadda ya kamata kuma yanzu. Wanda aka kira da Potash ya murza wuyansa sai da yayi ƙara alamar a shirye yake, sannan ya ce, "An gama sa, yanzu kuma za ka ji muryarta ya cika gidan nan." Ya haura sama wanda ke da hawa sosai, amma saboda sabo abin baya ba su wahala. A kwance ya samu Zainaba kamar matacciya, ai kuwa sai ta daidai fuskarta ya buɗe wandonsa tare da zirara mata fitsari a fuska. A ɗaimauce ta buɗe idanu tana nishi sama-sama, nan idanunta suka sauka akan abin da yake mata. Kakarin amai ta shiga yi, ya ce, "Za ki yi magana ko kuwa?" A lokacin ne ta dawo hayyacinta da kyau tare da tunano abubuwan da suka faru a cikin dare. "Ku yi haƙuri, ni ban san komai akan abin da take tambaya ta ba." Kafa ya sa ya shore ta sai da ta koma jikin bango kamar an jibge kayan wanki. Bindiga ya fito da shi daga jikinsa ya saita daidai kanta. "Wallahi na san komai, zan faɗa maka, kada ka kashe ni." Saukewa ya yi alamar ina saurara. "Yarinyar take magana a kai ni ce na haife ta, kuma na ji ta kira ta da yarinyar ta." Asale ya sake ɗaga bindiga, ai kuwa da ƙarfi ta furta, "Mami na Akure gurin Baba Paul." "Kin tabbatar gaskiya kike faɗa?" "Eh wallahi, haka suka faɗa a gidan su babanta." Murmushi yayi sannan ya bar ɗakin zuwa tangame man falo. "Oga, tana magana fa." Big Guy lifta ya shiga wanda ya kai shi har sama inda ɗakin Zainabu yake. Jin an turo ƙofa yasa ta sake shiga ruɗani. "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki idan kin ba da haɗin kai. Potash ya ce kina magana ko?" A tsorace ta gyaɗa kai. "Wallahi yarinyar ba ta wurina, tana Akure. Kwantar da hankalinki, sai da dare madam za ta dawo. Ina baki shawara ki faɗa mata gaskiya sai ku rabu lafiya." Yana kaiwa nan ya ce ta shiga ta yi wanka, za a kawo mata abinci, sannan ya fice. Dole ta ja jiki tana kuka tare da ƙara tsanar Hajiya Lanti da ahalinta, domin ta san suke da hannu cikin wannan abin da matar nan wacce ake kiranta da Rash ta yi mata. Bandaki na zamani ne mai kyau sosai, har da towel akwai da kuma sabon toothpaste da kuma brush a ciki, sai sabulun wanka da dai sauran abubuwan da ake buƙata. Ruwan zafi ta hada da na sanyi ta yi wanka sosai, sannan ta fito, kayanta sun yi ƙasa haka ta mayar da su. Ba da ba aka kawo kula da plus, ko da ta duba waina ce da shayi. Yunwar da ke barazanar katse mata hanji ne yasa dole ta ci abincin nan. A ɓangaren Muhammad kuwa ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, saboda duk inda ya san zai samu Zainaba ya je amma ba ta wurin, wayar ta ba ta shiga. Haka ya nufi gidan Shafi'u a firgice ya sanar da su. Shi fa matarsa yake son gani kuma ba ta nan. Sun ɗauki abin da wasa ne, shi yasa aka fara yi masa dariya. Ita ma yama tsaki ta ja, sai da kowa ya yi mamakin ta lokacin da ta nufi ɗaki. "Yaya, don Allah ka gane halin da nake ciki. Ina buƙatar matata. Kuma kai ne shaida akan na mayar da aurenmu. Yanzu ban san inda take ba, ina zan sa kaina?" "Kwantar da hankalinka Muhammad, Zainaba na cikin garin nan da izinin Allah. Za ta dawo gare ka tunda har da gaske kake ka mayar da aurenku. Na rantse da Allah ba zan taɓa yadda farin ciki ya wanzu a tsakaninku ba, sai na zama ajalinki Zainaba. Zan shiga in fita har sai na ga bayanki, wannan alkawari na ne ni Maya. Wallahi Zainaba ki rubuta ki ajiye, sai na ga bayanki, ko da ban auri mijinki ba sai na hana ku zaman lafiya. Zaman auren sai ya miki wahala. Mu zuba ni da ke, baki san halina ba ne wallahi." A can falo kuwa Shafi'u ne ya ce, "Ka ga Muhammad, tunda har da gaske kake kana son matarka, ai muna bayan ka saboda abin farin ciki ne. Sai a sanar da sa Abba mu san abin yi, zai yiwu ta koma Kazaure ne." Da wannan shawara suka fice daga gidan zuwa can wurin iyayensu. Ramatu ko wurin Maya ta koma saboda tausayin halin da Muhammad ya shiga. Ta ce, "Maya, dan Allah ki taya Muhammad da addu'a Allah ya bashi ikon cinye wannan jarabawar tare da wanzar da farin ciki tsakaninsu." Shiru ta yi bata amsa mata ba. "Ko ba kya ji na ne?" Cike da bacin rai ta ce, "Lovely sis, dan Allah ki fahimci halin da nake ciki mana. Soyayyarsa na neman tarwatsa rayuwata. Ina ji kamar ana rura wutar soyayyarsa ne a zuciyata. Saboda me zan yi addu'a Allah ya bayyanar da Zainaba, ni kuma na mutu kenan?" A hasale ta ce, "Amma baki da hankali Maya, me ke samun ki ne? Ashe har yanzu baki bar wannan banzan tunanin naki akan Muhammad ba? Wallahi ki dawo cikin hayyacinki. Idan ba haka ba za ki bar min gidana, ba zan yadda ina zaune lafiya ba ki zamo sanadin mutuwar aurena ba." Ciki ciki take magana akan babu inda za ta je kuma sai ta yi abin da ta yi niyya. Ramatu na fita ta ɗauko wayarta tare da lalubo lambar wata aminiyarta lokacin suna makaranta, amma yar Zaria ce.
Kuma babanta babban mai bada magani ne sosai kamar yadda ta faɗa musu. Bugu biyu ta yi ta ɗaga. Amaryar Amir, yau an tuna da mu kenan ko auren ne ya tashi? Jamila, ya kwana biyu? Lafiya lau mayata. Jamila, wallahi ina cikin matsala wanda ina da yaƙinin ke ce kawai zaki iya taimaka min. Ta kwashe komai ta labarta mata. Dariya ta yi haɗi da ɗan jan tsaki. Ki saki ranki, wannan ai ba komai bane, kin kawo kuka inda za a share miki hawaye. Ki bari zan yi wa malami na bayani. Zai mana istikhara akan al'amarin kafin mu ga ta inda za mu bullo masa. Kika ce sunan matarsa Zainabu ko? Maya ta ce eh. Ƙawarta ta ce kada ki damu, wannan ba aiki ne mai wahala ba idan zaki bi dukkan sharɗan da zai bayar. Kada ki damu, idan har buƙata za ta biya zan daure, kuma na gode sosai, sai na je ki ƙawata. Yauwa Maya ta, dama ai na faɗa miki Amir ba sa'an auren ki bane, saboda Allah mutum ɗan ƙarami da shi ba wai cika ido ba, gashi aljihu babu nauyi, amma ki bi ki damu kanki a kansa. Ke dai tawan gara da kika canza shawara, kuma zan tsaya miki sosai sai Muhammad ya zama mallakin ki keke kadai. Maya ta ce da na fi kowa farin ciki kuwa a duniyar nan, sai na ji daga gare ki ƙawata. Tana kashe wayar take ce da dariyar farin ciki saboda ta daɗe tana nazarin yadda zaman auren su zai kasance da Amir. Domin dai irin masu ƙaramin jikin nan ne sosai, idan ba sanin sa aka yi ba za ka ɗauka yaro ne ƙarami, shi yasa baya cika mata idanu har take tunanin ko aure suka yi ba zai iya biya mata bukatunta ta ɓangaren auratayya yadda ya kamata ba. Uwa uba yadda ƙawayenta suka fara ƙorafi akan ba ajinta bane, sai gashi yanzu Allah ya rufa mata asiri ta samu Muhammad mai jarumta da cika ido, ga dukiya Allah ya bashi daidai gwargwado. To menene zai sa ta tsaya sakaci da wannan dama? Zuciyar ta fes ta ci gaba da sabgoginta. Sannan ta samu Ramata har kicin ta bata haƙuri da alƙawarin ba za ta sake shiga sabgar Muhammad ba. A ɓangaren su Shafi'u kuwa, bayan sun gama korawa abbansu bayanin Muhammad ya mai da matarsa, amma ba da saninta ba, kuma ya neme ta bai ganta ba. Farin ciki ya yi da jin wannan labari mai daɗi tare da addu'ar Allah ya daidaita tsakaninsu. Sai dai rashinta a cikin garin ya ɗaure musu kai gaba ɗayansu, har Abba ya fara tunanin ko da 'yan ƙungiyar asiri na iye ne suka fara kawo musu farmaki. Ya san halinsu, komai daɗewa ba sa yafiya kuma babu afuwa. Idan ka tona musu asiri ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Shafi'u, ina ga kira iyayen yarinyar nan mu ji ko ta koma gida ne, idan ba ta wurin su sai mu sani a haɗa nemi mafita, domin dai yanzu ba lokaci bane da za mu tsaya wani ɓoye-ɓoye. Muhammad ya ce Abba, maman su ba ta da isasshiyar lafiya, ba na son hankalinta ya tashi. A'a Muhammad, kun yadda na ce, saboda idan wani abu ya sake faruwa iyayenta za su zarge mu ne. Haka ne Abba. Muhammad ya kira lambar Safiya da sallama ta daga tare da gaishe shi, ya ce ya kuna lafiya ko? Naga kwana biyu lambar Zainab ba ta shiga, ko tana kusa da ke ne? Ta ce a'a yaya Muhammad, ai tana Abuja tun ranar Asabar, kuma ta tabbatar min za ta neme ka, akwai kayan da za ta ɗauka a gidan nan. Damuwa ya sake bayyana a fuskarsa. Ina ga ta je bana nan saboda na yi tafiya ne ranar Lahadi na dawo. Miƙewa ta yi daga zaunen da take ta ce, gashi yau Laraba, kuma tun ranar Litinin layin ta baya shiga, sannan kuma bana ganin ta a social media. Muhammad ya ce, ko dai akwai inda ta ce miki za ta sauka ne a Abuja? Ba mu yi wannan maganar da ita ba gaskiya, amma zan tambayi mama. Shikenan, ba ta wayar idan tana kusa. Zuwa wani lokaci ta karɓa, Shafi'u ya gaisa da ita, ya sanar mata Zainaba ta je har gidansa ta kwana, saboda shi Muhammad baya gari a ranar. Sannan ta tafi ta kwashi kayanta, daga nan bai sake ganin ta ba, kuma layinta baya shiga. Mama ta ce ai rabon da ta yi magana da Zainaba tun ranar da ta wuce ta kira sa akan ta sauka lafiya. Me ke faruwa ne? Mama, ba mu sani ba gaskiya. Wayar ta baya shiga, kuma Muhammad ya je makarantar amma wai an ce bata je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa da mu ne? Allah ya sa dai lafiya. Idan babansu ya dawo zan sanar masa sai mu ga abin da zamu. Anan dai suka yi sallama. Abba ya ce da su, kun ga ai hakan yafi, kuma zan zauna da iyayenku mata, idan akwai wacce ke da saka hannu ko masaniya akan batar Zainaba sai yi magana, idan babu sai a bada hotonta a yi sanarwa a kafafen yada labarai. Har Malam Abdulrahman zan saka Hamza ya faɗa masa. Ka kwantar da hankalinka kaji Muhammad, insha Allahu za ta dawo lafiya. Nan dai suka ci gaba da shawarwari. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin